Cikin jaruman nan na fim, wani jarumi ne baki taɓa haɗuwa da shi face to face ba? Ga ki gashi.
Eh, jarumai. A mata ko a maza?
A mata da kuma mazan.
A mata. To, a mata dai, ma'ana tunda ni dai na ɗan san su, amma su bai zama dole su san ni ba. Tunda ka san mataki mataki ne.
Amma saboda kika ce ke saboda Adam A. Zango kika shiga fim.
A'a, saboda kawai, saboda acting nashi da ɗan abubuwan da yake yi na aiki na fim yana ɗan burge ni. Ka gane ai.
Eh.
Kuma irin, ka san mutum in ana yabon shi, wai ne, wai ne, wai ne. Ka gane?
Eh.
A cikin mata, wacce acting ɗinta ya fi burge ni, ya fi ɗauke min hankali, ita ce Jamila Nagudu.
Jamila Umar Nagudu, jaruma celebrity kenan.
Ƙwarai da gaske, gaskiya tana burge ni. A ta dalilin haka na ƙara jin ma ina sha'awar ni ma a ce na ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood kamar yadda ita ma ta ƙoƙarta ta bayar.
Eh. To yanzu misali fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
Eh to, alhamdulillah. Ko zan iya lissafawa? Gaskiya ba na iya ba. Saboda na ɗan yi fina-finai da ɗan dama, da ɗan adadi, ba na iya ƙirgawa ba, da wanda na san sunansu, da wanda ban san sunansu ba. Ka ga dai alhamdulillah, ko ba komai an mun karɓa mai
Kara? To wane fim ne ya fi burge ki a fina? Misali yanzu kin iya rawa da waƙa ne ko ki har yanzu ba ki fara waƙa a fim ba?
Eh to, gaskiya muna dai ɗan koya saboda
Shekarar ki nawa kina wannan harka ta fim?
Wayyo! Ya Allah! Shekara na duka duka ma nawa ne? Duka duka dai ma ban fi shekara 2 ba da fara wannan harka.
Ok, shekarar ki 2 da fara harkar fim?
Amma da haska na a kwalba kuma gaskiya dai ban fi irin ɗan shekara da ɗan watannin nan ba.
Allah!
Saboda ina da ɗan wata 6 aka ɗan fara haska ni ɗan kaɗan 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 har yanzu kuma na san jama'a, na san waine, na san waine a cikin watan.
Daga farawa ki zuwa yanzu wace nasara kika samu?
Alhamdulillah, gaskiya na samu nasara.
Eh.
Saboda duk abin da za ka je ka yi a karɓe ka hannu bibbiyu, a sa maka albarka, a maka addu'an Allah ya sa ka ci gaba, Allah ya sa ka ɗore.
Eh.
Ka ga kuwa da yiwuwan za ka sa rai wata rana za ka kai level ɗin da kake so ka kai.
To waye ubangidanki a wannan harka ta fim?
Ubangida, ubangida, iyayen gida suna da yawa.
To, amma wa kika fi ji da shi?
Da farko wani bawan Allah ne sunan shi Aminu Wanka. Da biyu akwai Ibrahim. Da uku akwai darakta, ma'ana wanda na yi rijista a kamfaninsa, shi ma yake ɗan bani gudumawa kuma yake ɗan taimakawa da daidai in ya ga ba daidai ba a ɗan tsawatar, shi ne.
Kin manta sunansa kuma kin ce mai gidanki. To wannan ƙwarƙwarar tattaunawa ta zo daga tashar DZ Hausa TV. Ku kalla sannan ku danna mana subscribe. In ta burge ku mata liking, bacin kun mata liking ai mata comment na Allah ya ba da sa'a da nasara. Mun gode jaruman mu, ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
To masu kallo, ni dai sunana Safiya Ibrahim Yola.